Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da kuma irin nasarori da jami'an tsaro suka samu gurin da ya kakkaɓe wasu 'yan tada ƙayan baya. A kuma zalika dai, idan muka le za mu ƙara sako muku wani bidiyo a jihar Kano Dabo, inda dai dubbannin al'ummar jihar Kano Dabo, musamman ma 'yan unguwan Ɗaurayi, suka cika da murna sakamakon kama Gundara, wani tsabibin ɗan daba da ya jima yana addabar su, wanda dai a baya dai Abba Barakita ya mutu, aka ta murna tare da yin fatan alkhairi. Yanzu kuma shi ma Gundara ya shiga hannun 'yan sanda, yayin da wasu ke fatan shi ma dai gwara shi ma ya mutu. A kuma zalika dai, za ku ƙara jin irin mawuyacin hali da 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya suka tsinci kansu a ciki sakamakon rashin wutar lantarki, wanda akalla dai kusan sati 2 kenan ana fama, da kuma irin yadda mutane da dama suke ta tafka asara, da kuma irin yadda wasu abubuwa ma suka fara tashin goron zabi sakamakon da rashin wutar lantarki, wanda hakan yake ƙara nuna kan cewa tabbas wutar lantarki fa ba ƙaramin rage wa al'umma, musamman ma talakawan ƙasar ta Najeriya, raɗaɗi yake yi ba, domin fa tabbas rashin wutar lantarki dubbanin al'umma sun shiga mawuyacin hali. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa tawo mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sana'a nan jihar Kano. Wannan matashi da kuke gani, a sunan da aka fi saninsa da shi shine Gundura. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Salman Dogo Garba, ya riga ya ba da umarni akan cewa duk waɗanda suke fitinar mutane a unguwar Ɗorayi a tabbatar da cewa wato an kama su. Wannan da kuke gani, dama a rahotannin da muke samu, su biyu ne suke jan zuga ta 'yan daba. Ɗaya akwai wanda ko riga kun san shi ba, yanzu ya riga ma ya mutu. Wannan kuma shine ɗayan wanda da ya ji labarin ana neman sa ruwa a jallo shine ya gudu. Dama a baya mun gurfanar da shi a gaban kotu da laifuka da yawa, wanda kuma wasu daga cikin laifukan shine akwai ɗan bijilanti da suka sare wa hannu, akwai motar 'yan sanda da ya hau kai ya fasa ya riƙe makamai, wanda kuma muka yi ta bibiyar irin abubuwan da yake yi. To a da ya ji labari bayan ya gudu ya bar gari za a gudanar da zaɓe na ƙananan hukumi a jihar Kano, shine ya yi yunƙuri ya shigo. Dama mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarnin duk inda suke a ta bibiya har sai an kamo su, wanda kuma bayan ya shigo gari a niyyar a zo a tada rikici na zaɓen da aka gudanar na ƙananan hukumi, wanda suka je wata matattara mai suna Jangul, a bakinsa muka ji, a unguwar Ɗorayi, wanda kuma a nan ne aka kama shi. Da aka kama shi, kawai abin da ya fara yi da ya ga ma'aikata shi da kawai ya zaro wato wuƙaƙe guda biyu ya yiwo kansu da shi. To ba dan dabaru na aiki ba, to da sai dai ka ji wani abu daban. Suka riƙe, suka farauto shi, suka same shi da wannan roba. To ga shi dai a za ku ji daga bakin sa abubuwan da yake kama. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne gani yadda suke illata mutane. Kamar yadda rahotannin da muka samu, dama mutanen unguwar su ce ai inda Gundura ya zo hannun 'yan sanda, to ƙarshen daba ma kawai a Ɗorayi ta zama labari. Ga Gundura, za ku ji daga bakinsa. Kana ji na? Yi mun magana, kana ji na?
Ina ji.
Za ka yi magana da ƙarfi kuma za ka faɗi gaskiya tsakaninka da Sunanka?
Allah. Inuwa Zakari.
Na?
Inuwa Zakari.
Wanda suna aka fi saninka da shi?
Gundura.
Gundura. Shekarunka nawa?
24.
A wani unguwa kake da zama?
Ɗorayi.
Ka ji abubuwan da nake faɗa da na faɗa?
Eh.
Me da me kake sha?
Da madara da shurishi.
Na?
Ƙwaya.
Ban ji ba.
Madara, shurishi, ƙwaya, taba.
Wace irin madara?
Madara su kuda.
Ina take?
A can.
Wannan? Madara su guda yake a ciki? To a ina aka kama ka?
A nan filin sarki Jangul.
Na?
A Jangul aka yi.
Me ake a filin Jangul din?
Shaye-shaye nake yi.
Filin a ina yake?
A nan bayan a ƙofar gidan bayan gidan sarki.
Da dai ina sarki ina wanne gurin?
Sai Ɗorayi.
Ɗorayi. To a kafin ka bar garin nan, ba mu labarin a ina ake haɗuwa kuma a ina ne ake harkar daba din.
A Ɗorayi ake harkar, muke harkar daba.
Ɗorayi wajen ina?
Nan layin Yassasa.
Na?
Layin Yassasa.
Ya sunan wurin?
Layin Yassasa.
Eh, kamar kuna fitowa kun kai kuno yanzu za ku fito?
Muna da yawa. Muna da yawa.
Kuna da yawa. To a ba mu labarin abin da ya faru da ɗan bijilanti, wane gudunmawa ka bayar da ita kanta motar 'yan sanda da aka fasa, ba mu labari.
Wannan Mala Abubuwa ne sare mai hannu shi ba mu dai wucewa muka zo yi a lokacin. Ba san ma sun yi rigimar su ba.
Shi waye Malam Habu?
Ba dan kwamati ne.
To, me aka yi masa?
Hannunsa aka sare.
Da me aka sare?
Da wannan ne, da gariyo suka sare shi.
Da gariyo suka sare shi. To, motar 'yan sanda fa, kai kuma ba mu labarin, kai kuma me ya haɗa ka da motar 'yan sanda, me kai mata?
Fasa ta ne.
Eh?
Fasa ta ne.
Ban ji ba.
Fasa ta ne.
Me ta maka motar?
Tsautsayi ne.
Me tsautsayi? Tsautsayi ne za ka fasa motar 'yan sanda? Eh?
Eh.
To, a wannan harkar da kuke, in an fito kuna zuga, in kun fito irin zuga ta daba, kuna fitowa kamar ku nawa?
Muna da yawa.
Kamar mutum nawa a taƙaice?
Za mu kai irin mu 20 ɗin nan.
Ku 20. Duk ka san su?
Wa eh, wa an su zan iya faɗi sunan su a cikin iya ba.
Kamar yadda kuka ji dai, wannan matashi yanzu haka yana babbar hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai a nan jihar Kano, kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a faɗaɗa bincike. Daga rahotanni da muka samu daga cikin unguwar Ɗorayi, alhamdulillah, tun da ya zo hannu sai zuwa ake ana ta godiya ga 'yan sanda wannan kamun da aka yi. Dama abin da suka gaya mana cewa shine in ba muna son ƙarshen daba unguwar Ɗorayi, to fa Gundara ya zo hannu, wanda kuma mun ta bibiya, alhamdulillah, gashi da ya zo hannu. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Muna godiya ga al'umma na jihar Kano, ƙoƙari da kuke, addu'o'i da kuke na zaman lafiya. Fatan mu shine irin waɗannan ɓata gari da sauran ire-iren su da suke ɗaure musu gindi na ganin cewa ba zauna a lafiya a jihar Kano ba, Ubangiji Allah ya tona musu asiri. Wannan da zarar mun kammala bincike, za mu gurfanar da shi a gaban kotu, domin hakan wato ya zama izina ga wasu wanda za su iya tasowa da tunanin cewa za su fito wato harkar daba. Da girma kwamishinan 'yan sanda ya yabi 'yan sandan da suka yi wannan aiki, musamman shi kansa wato DPO na Ɗorayi, ganin cewa an dage sosai da aiki, da sauran 'yan sanda da suke wannan aiki da 'yan antidaba da dai sauransu gaba ɗaya, ganin yadda aka himmatu ana ta ba da hazaka. Jama'a, assalamu alaikum.
Ne dai musamman ma dai al'ummar yankin unguwar Ɗorayi suke cike da murna akan wannan nasara da aka samu na kama Gundara. Wasu kuma suna fatan gwara shi ma dai ya mutu kamar yadda Allah ya yi ajalin Abba Barakita, ya mutu dai kowa ya huta. Don fa tabbas mutuwar Abba Barakita abin ba ƙaramin ba al'umma mamaki da kuma sanya dubbannin al'umma farin ciki yayi ba, musamman ma dai al'ummar yankin Ɗorayi, inda dai suke ci gaba da nuna murna da kuma farin cikin su, wanda kuma al'umma da suke sassan ƙasar ta Najeriya da kuma sassan duniya suke cike da mamaki akan cewa wai dama a wannan zamani za a iya samun mutumin da zai iya mutuwa a dinga fitowa ana murna, ana jin daɗi da mutuwarsa, ana al'umma sun huta, musamman ma dai idan ba wai irin gawurtaccen 'yan ta'adda ba, a ce wai a cikin unguwanni har ana iya samun wannan. Tabbas mutuwar Abba Barakita da al'umma dai sun cika da murna. Haka kuma zalika dai a halin da ake ciki dai a Najeriya dai, yau kusan sati 2 kenan dubbannin 'yan ƙasar ta Najeriya dai suka tsinci kansu a cikin duhu sakamakon dai lalacewar matsalar wutar lantarki, wanda kuma har kawo yanzu dai ba a san ranar da wutar lantarkin za ta koma normal a Najeriya ba. Kwana 9 kenan a jere akalla jihohi tara na arewacin Najeriya ke cikin duhu sakamakon rashin wutar lantarki, lamarin da ya jefa harkokin rayuwa da na tattalin arziki cikin yanayi mara daɗi. Asibitoci da masana'antu da gidajen al'umma duka na cikin wani hali, inda sakamakon rashin wutar a asibitoci ke jawo jama'a na rasa rayukansu a cewar rahotanni. Sannan gidaje na fuskantar matsalar rashin ruwan sha. Katsewar lantarki a yankin na arewa na zuwa ne 'yan kwanaki bayan ɗaukacin ƙasar ta yi fama da katsewar wutar har sau uku a cikin kwana 2 sakamakon lalacewar babban layin wutar na ƙasa, wato National Grid. Wannan hali ne dai da ya sa 'yan arewacin ƙasar ke neman amsoshin tambayoyi uku: yaushe za a gyara wutar, menene ya jawo matsalar, mecece mafita domin ganin ba a sake komawa matsalar ba. Wannan dai shine tambayoyi da dubbannin 'yan Najeriya ke ci gaba da jefawa. Sai an samar da tsaro a dajin da ke ɗauke da layin sannan a gyara. Idan ba haka ba kuma to babu ranar gyarawa, in ji Ali Bukar, jami'in hulɗar cinikayyar na kamfanin TCN, inda dai suka bayyana kan cewa tabbas hanyoyin da wutan ma ke da matsala, wannan yankunan ma fa suna fama ne da matsalar taɓarɓarewar tsaro, kuma dai ana ganin cewa tabbas sai an samar da wadataccen tsaro kafin za a gyara wutan masu cikin kwanciyar hankali. Kamfanin na TCN dai ya ce jami'insa na ƙoƙarin shawo kan matsala, inda ake ta ganin jami'in kamfani na ta faman gyare-gyare. To sai dai gyaran ba na layin lantarkin 330 kV da ke Ukwaji Afir da ke tsakanin Shiroro zuwa Kaduna ba ne, kamar yadda majiyar BBC a kamfanin na TCN ta shaida. Gaskiya ba layin ake gyarawa ba saboda akwai matsalar tsaro a wurin. Muna kyautata zaton 'yan ta'adda ne suka kayar da turakan layin wutar ta hanyar saka masa bam.
To kaga ai za iya wuya zuwa wurin domin gyara. Kamar da yadda suka bayyana kan cewa tabbas suna zargin ma kamar 'yan ta'adda ne dai suka sa bom domin tarwatsa wannan layin wutar lantarkin. Don haka tabbas abin zai iya ɗaukan lokaci kafin a gyara. Sai dai kuma a wannan gaba fa 'yan Najeriya suna ci gaba ne da tofa albarkacin bakin su akan cewa ai iya jami'an tsaron sojojin da ake da su a Najeriya masu fi 'yan ta'addan yawa, me zai hana ba za yi odan sojoji a ɗebe su a ji a jibge su a wannan dajin ba domin ganin an gyara wutan cikin kwanciyar hankali? Yanzu gyaran da ake yi shine na layin da ya tafi daga Benue zuwa Jos, wanda idan aka gyara zai samar da ƙwarya-ƙwaryar wuta ga wasu jihohin na arewa. Amma abin da ya kamata jama'a su sani shine ko an gyara wannan layin to fa ba wai za a samu wuta kamar a baya ba, idan dai har ba a gyara wancan layin na Shiroro ba, wanda shine ke baiwa arewa wuta mai yawa. Shi layin Benue Jos yana samar da kaso 1/4 na wutan da arewa ke buƙata ne. Kenan ko da an gyara ba zai zama lallai gidaje su samu wuta da suke buƙata ba, saboda kamfanoni da ke dillancin wutar yanzu haka suna matse saboda ba su da wutar da za su samu kuɗi. Saboda haka da zarar sun samu wutar za su fi mayar da hankali ga masana'antu, wato inda za a samu kuɗi, kamar yadda majiyar mu ta TCN ta bayyana. Kamfanin da ke rarraba wutar lantarki a Najeriya, wato Transmission Company of Nigeria TCN, ya danganta rashin wutar da tangarɗa da ɗaya daga cikin layuka biyu na lantarkin 330 kV da ke garin Ukwaji Afir da ke tsakanin Shiroro zuwa Kaduna. Layuka biyu dai su ne suka ɗauki wuta daga babban layin wutar lantarki na ƙasa, wato National Grid, inda suke shayar da jihohin Kano, Katsina, Jigawa da Kaduna da Bauchi da kuma Gombe da kuma wasu ƙarin jihohi arewa maso gabas da yamma ta tsakiya. Ali Bukar, jami'in hulɗa da cinikayya na kamfanin TCN, ya shaida mana cewa ana zargin cewa 'yan ta'adda ne suka sa bam a ɗaya daga cikin turakan layin wutar, kuma da ma kafin ruwa hakan da ya layin na Benue Jos ya lalace. Masana da jami'an gwamnati da suka tattauna a shirin Ra'ayi Riga na ranar Juma'a da ta gabata sun yi amanna cewa hanya ɗaya ce tilo ta tabbatar da cewa yankin arewaci bai sake fuskantar irin wannan katsewar wutar ba nan gaba. Masana da suka hada da Ali Bukar, jami'i a TCN, da Injiniya Sani Bala, dan majalisar wakilai daga Kano, sun amince cewa dole ne gwamnatocin jihohi su samar da tashoshin wutar lantarki ko domin su gamsar da bukatun masana'antun cikin gida na jihohin nasu. Tuni da bayan faruwar katsewar wutar lantarkin, 'yan arewacin ƙasar suka fara hawa kafafen sada zumunta suna bayyana halin da suke ciki, musamman irin yadda ake samun asarar dukiyoyi da ma rayuka. Wata mai suna Aishatu a shafin Twitter ta wallafa cewa wata ƙawata ta haifi tagwayen bakwaini jiya, amma a yau suka koma baki ɗayansu saboda rashin wutar lantarki. Shi ma wani da ake kira da Muhammad Saulawa ya wallafa a shafinsa na X cewa ɗansa mai shekaru 11 ya rasu sakamakon tsayawar takunkuman iskar da ke hancinsa saboda ɗaukewar wutar lantarki na ranar Talata da ta gabata. Nan kuma wata ce mai suna Fauziya Suleiman take nuna irin girman rashin wuta, inda take kira da a gyara wutar lantarki a arewacin Najeriya, inda ta makalo hoto da ke ƙirƙirar basirar AI. Da fannin al'umma ne dai suke ci gaba da ƙara tofa albarkacin bakin su, musamman ma dai a irin mawuyacin hali da wutan ƙasar ta Najeriya ta tsinci kanta ciki, musamman ma dai 'yan arewacin ƙasar, inda dai dubbannin al'umma suke ta ganin cewa fa ai can kudu wutan ta samu, amma kuma me zai sa a nan yankin arewacin ƙasar ta Najeriya a ce har kawo yanzu dai an gaza shawo kan matsalar wutan. Sana'o'i da dama sun dogara kan wutar lantarki domin tafiyar da su, duk kuwa da ƙanƙantar da ake fama da na wutar lantarkin. Wasu masu sana'ar da ke da ruwa da lantarki sun ce sun yanke ƙauna da sana'ar har sai abin da hali ya yi. Malam Abubakar Awal, mai sayar da nama kwanar Dillalai a jihar Kano, na daga cikinsu, ya kuma ce rashin lantarki ya jefa shi cikin halin matsi da yake ji kamar ya bar gari kafin zuwa lokacin da za a samu wutar. Ire-irenmu muna da yawa waɗanda sun cinye jarinsu har suka shiga cikin dukiyar al'umma, ana ta rigima da su, wanda da ba haka muke ba. Muna sana'ar mu ne cikin kwanciyar hankali, amma yin sakamakon kashe wutar lantarki mun shiga cikin wani mawuyacin hali inda mun ma rasa ma inda za mu sa kanmu, balantana ma mu san menene asalin abin da zai iya ba mu sauƙi, domin yawancin sana'o'inmu dai duk mun dogara ne da wutar lantarki. Masurura Idris Abubakar daga jihar Plateau, mai sana'ar girke-girke ce ta koyar da kuma girki, ta ce ta yi asarar da dama saboda wannan lokaci ne da suke ciniki, saboda ana yawan bukukuwa. Muna sayan abubuwa da yawa mu saka a firiji saboda duk lokacin da kwastoma ya zo ya kasance muna da komai a ƙasa, kamar irin su nama da kifi da kayan miya. Ba mu taɓa tunanin za a samu wannan matsalar rashin wuta ta tsawon lokaci ba. Haka muna ji muna gani kayan mu duka suka lalace.
Wata matashiyar da ke sana'ar kayan gyaran jiki da na mata a jihar Katsina, ita ma abin ya shafe ta, da ce sun kashe kuɗi masu yawa sun haɗa kaya, gashi babu wuta kuma man fetur ya yi tsada, ba za su iya saya ba. Dubbanin al'umma ne dai suke ci gaba da tofa irin halin da suka shiga. Kuma dai masu sauraro, za dai mu so da ku bayyana mana irin halin da kuka shiga a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto akan wannan matsalar taɓarɓarewar wutar lantarki da aka samu, wanda da ya ɗebi kusan kwanaki da dama kenan ana fama da shi a Najeriya, wanda kuma har yanzu dai babu wata sahihancin zance kan magana guda ɗaya wanda zai iya tabbatar da cewa eh, ga ranar da za a iya gama gyara wutar lantarki.